Ina jin ki. A'a.
Magana nake, kana so ka fita.
To.
Mai gida, yau kwana 3 fara banka da ka bani kuɗin cefane. Yau kwana 3. Tun wannan 30 ɗin baka sake bani komai ba, mai gida, haba. Saboda Allah da Annabi.
Ina ragowar ₦20 na hannunki? Ai na san saboda baki da imani, na fahimci baki da imani. Ina ragowar?
20?
Ƙwarai.
20, mai gida, kar ka manta fa mu iyalanka ne fa.
To.
A ₦20 dan Allah mai gida, me na saya mai, me na saya ma gidan girman Allah, mai gida, kake zancen 20? Ko akuya ka daure, mai gida, ai ka bata abinci ta ci.
A'a, ƙyale magana akuya, dan ni akuyan nan tafi mun ke. Kwarai A da gaske kuwa, lokacin da kika zo gidan nan haka kika zo, a bushe kike.
Au, akuyan ne?
Yanzu dube da yake zama.
To amma kar ka manta, daga gidan iyayena ka rabo ni ka kawo ni gidan nan. Saboda haka dole ne ka ciyar da ni, mai gida.
To.
Sai an magana ka ce ka baro da ni gidan iyayena, ba haka nake ba?
Kwarai kuwa. Ke kin san ba haka kike ba. Lokacin da kika zo nan gidan ba haka kike ba. Kullum sai an samu rama da za a girka a gidan nan. Tafasa ga ta nan.
To yanzu so kake dai in dawo kamar yadda ka kawo ni?
Ai 20 ɗin ma so nake ki raba ta biyu. Ki ɗau ₦10 a ciki, ki ban ₦10.
Kai ma ka sani ko kuɗin daddawa bata isa ba, bare kuɗin magi, bare mai. Ko?
Na dai gaya miki, idan kika ci gaba da zancen nan kaga abin da zai biyo baya, ba daɗin sa zaki ji ba. Kin san halina. Ba daɗin abin da zai biyo baya zaki ji ba. Yawwa, ki bi ni a hankali kuran.
Kai, wannan irin kaddara, in ba kaddara ba ina ni ina auren na kashashe. In ka ga na kashashe ka bar shi kawai. Wallahi mai gida, ba din tausayin ka nake ba. Kafa kafa zan kama in karya. Amma dan girman Allah a ce wai mutum miji kana tare da shi ya bada 50, ₦30 ne za a ɗauka ya ce fa ne, yau kuma ka ce mun 10 ma zan yi ce fa ne. Haba mai gida, wannan rashin imanin ma yayi yawa. Saboda Allah da Annabi, wallahi ba duk ina tausayin ka ba, in ban kama tumakin ka na kai kasuwa ba, ka ce ba ni ba, ai za ka dawo ka same ni, ina nan ina jiran ka. Sai an magana kai ta cangala kafa, kai ta cangala kafa. In ba kaddara ba ma me zan yi da kai? Kafa a can.
Dankalin nan da daɗi yake. To damuna bana dai ta ɗan yi albarka dai, ba laifi. Gashi nan dai an ɗan fara cirowa ana ɗan sayarwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam. Ah, Sadiku. Wai, to. A sarki.
Daman a makaranta ne aka ce in kawo ₦100 kuɗin wata.
To.
Shi ne na zo na tambaye ka.
100?
Mm.
100?
Mm.
A makaranta aka ce ka kawo 100?
Eh.
A to ba zai yiwu ba, Sadiku. Ni ba zan iya cire ₦100 in baka ba. Yauwa, ni ba zan iya cire ₦100 in bayar ka kai makaranta ba, Sadiku. Kaga bar ma dai in ma mai kankar, Sadiku. Makarantar nan fa ban damu da ita ba. Ban fa damu da ita ba. Saboda haka ƙarshe makarantar nan ka daina zuwa. Kawai ka barta daga yau. Gwara ka zo mu rigi wannan. Kaga wannan dankali da kake gani? To ka riƙe shi ya fi maka alkhairi. Ka riƙe aikin gona, gyaran dankali, masara, gero, dawa. Sadiku, dan kiwon nan ka riƙe shi, kiwon awakin nan. Kaga aka je muka yi aikin dankalin nan babu kai, ban ganka ba. Ashe kana can gurin makarantar nema ka kake ka kirkiro a tambayar ₦100, gashi kuma shi yasa baka je gurin aikin dankalin nan ba. Ka zo min da wani wancan naira. Je ka ɗebo min ruwa ka kawo min ka zo mu tafi gona. Kaji, wannan ba da ₦100. A banza ake samun ₦100? Kenan ku je ku tare cikin abin nan kawai sai dai a riƙa turo yara gida muna ba da ₦100. To ba zan iya ba. Sai lokacin Kiristocin nan sun fara zai fi tsada, saboda babbar sallah ba a saya da daraja. A'a, Sadiku, sannu da albarka. Ka dawo daga gona? To, Sadiku. To ai kaga haka yafi da na ganka da wannan fatanya sai na ji daɗi, Sadiku. Ka gani yanzu wannan abin da kake yi ya fi mun makarantar nan da kake zuwa. Idan kana bin shawara ta, Sadiku, ‘yan kwandala biyun nan ba za ka dinga rasawa a gurina ba. To, yawwa, sannu, Arfat, to kai ne, sannu.
Dama zuwa na yi akan in san meye makoma ta.
Eh, Haka.
Tunda Allah ya sa na gama makaranta kuma ban da tsayayyen abin yi, Ya kamata a sama min abin yi, ko da jari ne a ɗauka ba.
Haka ne. To, wato ni ne zan baka, maimaita min na ji, ja ne?
Jari, Alhaji.
Ja, ri, haka.
Kai, yaro, Allah ya maka albarka.
Idan na gama magana, ka samu ina buge.
Buge shi, ka buge shi, Arafat, na ce buge shi, wata shegiyar jakakka, ni da na hango kama, ta nake wani wannan ka zubo a ciki za ka kawo mun, ashe kai karɓa ka zo yi. To, Arafat, ni ba zan ɓoye ma ba, zan gaya maka gaskiya. Shi kansa karatun nan da kai, dama uwarka ce ta tsaya ma ko? Kai, ba a san raina ba. To, tun da ka yi, sai ka je ka can wajen uwar taka, ko dai ta nema maka aikin da kai ka kasa nema wa kanka, ko dai ta baka jarin. Shi ne ƙarshen magana ta kenan. Dama ita ta tsaya ma kai. A raina ba so nake ba, amma tun da ka yi, to shikenan ka je ko dai ta baka jarin ko ta sama maka aikin. Magana ta da kai kenan, Arfat. Ban fatanyar nan. Ko kuma haɗa ka da ita ka tafi gonar da baka so ɗin. Je ka, sai tsayi na banza. Tsayi dai Allah ya hore ma, amma a banza. Yawwa da yi da gaske, ba kula so nan haka duk ka shigar da shi ciki nan.
Baba, nan fa gonan Malam Sani ce fa.
Au Allah. Malam wa kace har wani ma har wani Sani ba. Ci gaba ba kula masu sara ma idan suka zo nan haka duk su sare shi su haɗe mun shi gaba ɗaya. Har wani kai ka san shi da malam. Sani kuran daga yau kakka sake ce masa malam. Yawa yi so nan duk ya shiga ciki ya shiga ehe shigar sosai kar ka sake ce masa malam. Sani kuran. Sanin ma dan dai a riƙa wannan ɗan ganewa ne. Kwakula kwakula shigar.
Kai gaba.
Shigar
Wa nake gani kama Alaira ba gona ta?
Kwarai kuwa.
To kai Alaira be me haɗa ka da iyaka gona ta?
To kuma iyaka gonanka iyaka kabarinka ne da ba za a shiga ba? Iyaka gonanka na ce iyaka kabarinka ne? To ai ba iyaka kabarinka Nan haka duk sare shi zan yi in haɗe shi cikin nawa.
To me kake nufi kenan?
Ko kana fidda zakka? Gaya mun shekarar da kai noma ka fidda zakka.
To kai ne a haƙƙo ka fitar mana zakka ko ne ya kamata in fitar da zakka? To me ma nake da shi da zan fitar da zakka?
To shikenan nan dai sai an shigar da shi cikin gona ta. Idan ka tashi fidda zakka ai ba ka bani.
To kaga ba ma kai ba ko mai garin nan bai sai cinye mu gona baranta na kai.
To tsaya Sani, gonar ma gaba ɗaya sai in cinye ta babu yadda za ka yi. Sani, daga yau ma sunanka ni a guri na mutumin banza, Sani ma an daina faɗa. Kwakula, kwakula. Babu yadda za ka yi da ni, idan kuma da yadda za ka yi, ko da wanda kake jin ya tsaya maka kaf garin nan kowaye shi a wannan ƙauye namu, ka je ka turo shi. Sani, ka kiyaye ni.
To Alaira me ka saka kenan?
Kawai na fi ƙarfinka ne, babu kuma yadda za ka yi. Sani, ba yanzu aka fara ta. Sani, ba tsoron ka nake ji ba, ba shakkar ka nake ba, Sani. Kuma ni daga yanzu dangar ka ma ta daina rabar dangata, ka ware ta can gefe. Ehe, dangar ka kada ta kuma rabar dangata, Sani.
To, to, to.
Sa'a kai yaro na baya kusa, da sai na sa ya maka ɗan banzan duka.
Haba mai Haba mai gida.
Sani.
Tun daga can fa nake ta jin ihu
To, ta kafancan. To a kin ma jiyo ni ke. To ihu ya zama dole ta Kafancan.
A mutuwa aka yi.
Rai na ɓace ki a sama nake ta Kafancan. Bawan Allah nan, bawan Sani. Tunda Allah ya sa kina ɗan gaisawa da matarsa, kuma daina cewa maƙocina na daga yau na yanke babu ba wannan magana.
Maƙocinka.
Tunda dai ke Allah ya sa kina ɗan gaisawa da matarsa, to lallai ki gaya mata ta ja masa kunne dangansa, dangar gidansa ta daina jingunuwa da jikin dangata daga yau dama fili na ne gurin, to ya janye ya matsar da dangansa ciki ta Kafancan.
Allah ya shirya.
Eh, saboda na fahimci ke ma fa kamar kina dan goyon bayansa ne. Idan kika gani na taho raina ɓace ta Kafancan, ke ma fa ki riƙa ɗan nuna ɓacin ranki fa, saboda za a iya samun matsala. Eh, matuƙar raina ya ɓaci ranki bai ɓaci ba, to akwai matsala ta Kafancan.
To, mai gida ba dai halin nan naka bane.
To wani hali gare ni da kika sani?
Halin kenan dai mu kanmu a gida ba mu ƙoshi ba, na wajen ma ba su ƙoshi ba. Kaga har da maƙocinka.
To haka ne, ke burin ki in ta cirewa ina zarowa ina bayarwa ko?
Mai gida.
Idan na fita wajen ma in an tambayan kuɗi in bayar.
Akwai mutuwa fa mai gida.
Allahu akbar. Allahu akbar ta Kafancan. Wato ni zaki magana mutuwa.
Allah ya baka haƙuri.
A ni zaki magana mutuwa ko?
Allah baka haƙuri.
To ɗaure na. Dan da kin gaji da ni, ki ɗaure na, dama bakin ku ɗaya. Bakin ku ɗaya.
Da shi
Da shi da matarsa da ke bakin ku ɗaya. Eh, ai bakin ku ɗaya. Zakin maganan mutuwa. Kin cuce ni.
Au mai gida har da kuka.
Kin cuce ni sakamancan. Ina ke magana mutuwa sakamancan. Shekara ma 40 da ke. Ita ban magana mutuwa ba sai yau.
Allah ya baka haƙuri.
Wato ne ke magana.
Mutum kenan a duniya ba shi da komai sai san duniya. Shi ba kowa wanda zai raɓe shi, mu kanmu ma iyalansa ba mu ji daɗi ba. Ballantana makoci. Yau kuma da makocin Allah ya dora shi. Wai ya cire dangan shi ma daga jikin nashi. Allah ya shirye ka mai gida.
Alhaji bai bani abin yi ba, kuma bai bani jari ba, kuma bai dora ni akan harkokinsa ba. A'a, gaskiya dole ne in samar wa kaina mafita.
Arfat. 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 Wai me ke faruwa ne ka zauna kake tunani?
Ba komai mama.
Ya za kai ka ce mun ba komai? Na ganka kana jingina kana tunani? Hmm? Ka ce mun ba komai?
Mama, dama magana ce muka yi ta da Alhaji akan ya bani wani abu na game da jari in riƙe a hannuna dan in ringa juyawa. Amma ƙarshe sai ya mun korar kare a gaban ƙanina Sadiq.
Arfat, kana ganin yadda muke yi da babanka nan a cikin gidan nan. Mai gida ya bada kuɗin cefane, da ƙyar yake kawo 30 fa ya bayar. Kana jin yadda muke har 20 fa caye yana bi na bashi. Hmm? In ba din da taimakon Allah ba Harfat, da ba kai karatun ba. Kana ganin in sai da dabbobi na, in yi surfe, in yi sussuka, dan in haɗa kuɗin biya maka kuɗin makaranta. Tukun ka gama makarantar nan fa, ka je wajen shi ka ce ya baka jari. Kai ma ka san wannan fitinan ba zai yiwu ba. Ni tsoron da nake ji ma wallahi mutuwa. Kana mutuwa a fito da kuɗin nan a raba ma iyalanka sai ta ya galgalawa ba addu'a. Ni abin da duk yake damuna da wannan bawan Allah kenan. Mai gida sai haƙuri za a masa fa. Hai.
To inna, idan Allah ya sa abba mu ba zai mana ba, ina ganin cewa ai ke kin isa da shi akan ki sa shi a gaba ya ɗau jarin nan ya bani in samu abin da ya kamata in yi dan in riƙe kaina. Me amfanin karatun da nake? Me amfanin karatun da nake? Inna?
Farfat, wannan duk zancen da kake faɗa ka san zance ne. Kana ji ina gaya maka mutumin da bai ciyar da gida ba, 30 ya zo ya baka jari. To, za mu ga dai abin da Allah zai yi. Amma ba na kyautar zaton malam zai yi, mai gida zai yi wannan. Mai gida?
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gida?
Daga wancan a ban san ta ban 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 ban.
Mai gida, wai me ke faruwa ne? Sai kaiwa kake kana dawo.
Wani tashin hankali ne ya saman. Wata masifa ce na gani yanzu ta kafancan.
Masifa?
Eh, ƙwarai kuwa, dan kuɗi na ne ban gansu ba. Ban ga kuɗi na ba ta kafancan kuɗi.
To koyarwa kai a waje?
A'a, na fa shigo da kuɗin nan ba ruwan waje, a gida kuɗi suka ɓata ta kafancan. Ta kafancan a gida kuɗi suka ɓata ta kafancan.
To mai gida wa zai ɗauki kuɗi a gida? Daga mu sai kaji sai dabbobi.
A wannan kama kaman ba zai kai ki ba ta kafancan, ban kuɗi na.
Au.
Eh.
Ni kake zargi ma?
Ba ni kurin ban, eh, ban ta kafancan.
To wai shin ina so in tambaye ka nawa ne kuɗin?
Kuɗi mutala ɗaya ne da ₦5. Ki bani kuɗi na kurin. Ki bani kuɗi na.
Gaskiya
Sauri nake, yau Juma'a.
Ni dai gaskiya mai gida sai dai ka tuntuɓi Sadiku.
Kan na rasa sallah akan kuɗin nan.
Amma ni kan ba ni na ɗan wa kuɗi ba.
Au, haka ma za ki ce? To Sadiku ai ba nan ɗakin yake kwana ba, in ma ta nan kika fito haka ban can. Ai ba a ɗakin ki yake kwana ba, Sadiku ga bukkansa can, a can yake kwana. Ban kuma shiga bukkansa ba. Haka ban can zan fita saboda yau Juma'a. Kar ki sake in dawo ba tare da na baki nan da minti 2 ki lalubo kuɗin nan.
To in na ɗauka kenan zan baka ko ban in ɗauka ba?
Ai dole ma in na dawo an samu kuɗin nan.
Ina ban taɓa ɗiba maka kuɗi ba sai yau.
To ita sata ta kaban can rana ɗaya ake fara ta ai.
Saka wancan a lalubo kuɗi
Allah ya kyauta. Kai, kai, wannan fitina ya ishe ni, wannan fitina ya ishe ni, ni wannan fitina ya ishe ni. Murtala, mai gida yake tara duk maƙotan nan sun ji abin da yake faɗa. Kai mai gida, kai mai gida, kai mai gida, wannan irin kuɗi Allah ya kyauta.
Yaushe za mu gana?